Amincin Allah da rahamarsa tare da albarkarsa su ƙara sauka ga ma'abota kallon wannan tasha tamu mai albarka, wato Shaidan Mu TV. Taku har kullum Zainab Abdullahi. Insha Allah yau ma ina tafe ne da wasu ladubba wanda suka shafi ziyarar kabarin Imam Hussein alaihi salam. Daga cikin ladubban akwai yin ɗawafi, wato ma'ana zagaye kabarin Imam Hussein alaihi salam tare da sumbatar kowane huɗu na cikin kabarin. Sannan ana son yin ziyarar a natse cikin ladabi, wato ba tare da hargagi ba ko kuma turereniya ko kuma matsa wasu. Har wala yau daga cikin ladubban, a yayin da mai ziyarar ya fahimci cewa akwai wasu sauran mutane da dama waɗanda suke so su isa zuwa ga kabarin, to ana son ya buɗa musu, idan kuma ko kuma ya taƙaita abubuwan da ke yi a kabarin domin su ma su samu su isa, domin su samu tabarrakin da ake samu. Sannan ana son maziyarcin ya rintsa idon shi daga kallon mata ko kuma duk wani abu wanda zai ɗauki hankalin shi. Sannan ana son maziyarcin ya kasance yana yalwata wa 'yan uwan da suke tare. Misali, idan ya fahimci wani daga cikin 'yan uwan shi ba shi da abin da zai jefa a cikin asusun hubbaran, to zai yana iya ya taimaka mishi da abin da zai jefa domin shi ma ya samu tabaraki. Sannan har wala yau ana son maziyarcin ya riƙa taimakawa waɗanda suke tare da shi, wato kar mutum ya kasance ya kyautata musu ma, wato kar mutum ya kasance ya fiye son kanshi da yawa. Daga lokacin da mutum ya ga sauran 'yan uwan shi ba su samu sun isa kabarin ba, to shi in har ya riga ya isa ya sumbaci kabarin, ya shafa, ya yi addu'o'i, su ma sai ya jawo su ya ce musu su zo su shafa su samu tabarrakin. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin ci gaban ladubban da suka shafi ziyarar kabarin Imam Hussein. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa har ma da wa'azantarwa da zarar mun ɗora. Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn Hussein wa ala auladul Hussein wa ala ashabil Hussein. Allahumma al'an qatalatal Hussein wa qatalata auladul Hussein wa qatalata ashabil Hussein. Allahumma al'anhum jami'an. Assalamu alaikum wa rahmatullah.